Wa ala sunnati rasulillah. A lokacin da kuma za a binne shi mamacin, sai musulmi ya ce, ko musulmi su ce, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbit. Sannan ga abin da zai ce, wato a lokacin da musulmi zai ziyarci wata makabarta, in ya shiga makabartan zai fuskanci kaburruka ya ce, Assalamu ala ahli diyar min almu'minina wal muslimin wa yarhamu Allahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin wa inna insha Allahu bikum lalahiqun. Ga kuma abin da zai ce a lokacin da iska mai ƙarfi ta kaɗa, iska mai ƙarfi mai ban tsoro ta kaɗa. Abin da zai ce a wannan lokaci shine, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Ga kuma abin da zai ce a lokacin da ya ji muryar tsawa, in ana ruwa kenan, zai ce, Subhanallah, subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Ga abin da zai ce a addu'ar neman ruwan sama, Allahumma asqina ghaythan mughithan mari'an mari'an nafi'an ghayra darrin ajilan ghayra ajil. Ga abin da zai ce a lokacin da ya ga ruwan saman ya sauko, ga abin da zai ce, Allahumma sabiyan nafi'an. Ga kuma abin da zai ce a lokacin da ruwan saman ya gama sauka, mutirna bi fadlillahi wa rahmati. Ga abin da zai ce idan yana son Allah ya tsayar da ruwan saman saboda yana ta zuba da yawa, watakila zai iya kawo mushkiloli na rusa gidaje da sauransu, sai wannan addu'a ya ce, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wadh-dhirabi wa butunil awdiyati wa manabiti shajar. Ga abin da zai ce a lokacin da jinjirin wata ya tsaya, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal Islami wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Ga abin da zai ce a lokacin da mai azumi zai buɗe baki, mai azumi lokacin da zai buɗe baki, ga abin da zai ce, zahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ga abin da zai ce kafin ya ci abinci, bismillah. Ga abin da zai ce idan ya manta bai yi bismillah ba a farkon cin abincin, sai ya faɗi wannan addu'ar, bismillah fi awwalihi wa akhiri. Ga abin da zai ce in ya gama cin abinci, alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ga abin da zai ce idan ya gama cin abincin da aka kawo masa, Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Wato idan wasu ne suka kawo masa abincin kyauta ya ci. Ga abin da wanda ke neman abinci zai ce, yana nan dai yana fama da yunwa kuma ba wani abu kusa da shi, to ga addu'ar da zai yi bayan riƙe sabuba, Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Ga abin da wanda ya buɗe baki a gidan wasu zai ce, afdara indakum as-sa'imun wa akala ta'amukum al-abrar wa sallat alaykum al-mala'ika. Wanda aka gayyace shi zuwa cin abinci, in yana azumin nafila sai ya yi wa masu abincin addu'a, in kuma baya yin azumin nafila to sai ya ci abincin da aka gayyace shi domin ya ci. Ga addu'ar da ake yi kuma a lokacin da aka ga sabbin wato ‘ya'yan itace sun fito, su mangoro ko goba ko dabino ko na mai kama da haka. Ga addu'ar da zai yi, Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina.
Sannan ga abin da mai atishawa zai ce in yayi atishawa: alhamdulillah. Wanda kuma ya ji mai yin atishawan ya faɗi haka, to sai ya ce da shi yarhamukumullah. Sannan shi wanda aka gaya masa yarhamukumullah, aka masa addu'a, sai ya sake ba da amsa ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Addu'ar da za a yi wa wanda ya aure ita ce barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Addu'ar da mutum zai yi a lokacin da ya aure ko ya sayi wata dabba ita ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan abin da zai ce kenan in aure yayi ko in wata dabba ya saya. Addu'ar da mutum zai yi a lokacin saduwa da iyalinsa ita ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Addu'ar da mutum zai yi a lokacin da yake cikin fushi ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Addu'ar da mutum zai yi a lokacin da ya ga wani mutum yana cikin wata irin jarrabawa ko ta rashin lafiya ko wani abu mai kama da haka ita ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Addu'ar da mutum zai yi a lokacin da ake zaune a cikin wata majalisa ita ce rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Addu'ar da za a yi saboda neman Allah ya gafarta wa mutum kurakuren da ya yi su a cikin wata majalisa da yake, subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Addu'ar da zai yi lokacin da wani ya yi masa abin alheri ita ce jazakallahu khaira. Addu'ar da za a yi domin neman kariya daga sharrin dujjal ita ce sai a haddace ayoyi 10 na farkon suratul kahf a riƙa karanta su. Addu'ar da za ka yi mutumin da ya ce maka wani ina son ka saboda Allah, kuma wannan wata sunna ce. Idan kana son mutum saboda kyawun halayensa ko ayyukansa na addini, yana da kyau ka gaya masa, ka kira shi a gefe ka ce wane ina son ka saboda Allah. Shi kuma a wannan lokaci abinda zai gaya maka shine Allah nan da ka so ni saboda shi ina roƙonsa ya so ka, wanda a larabci shine ahabbaka allazi ahbabtani lah. Addu'ar da zaka yi wa wanda ya ce zai baka wani kuɗi ita ce barakallahu laka fi ahlika wa malik. Addu'ar da zaka yi a lokacin da kake biyan bashin da ka karɓa ita ce barakallahu laka fi ahlika wa malik innama jaza'u salaf alhamdu wal ada. Ka karɓi bashin mutum miliyan 1, 10,000, 20,000, Allah huwa ce maka ka zo ka bashi, to sai ka masa addu'a. Addu'ar ita ce Allah ya maka albarka, Allah ya wa dukiyarka da zuriyarka albarka. Sakayyar bashi in an karɓa shine a biya bashin sannan kuma a gode. Haka annabi ya koya mana. Lafuzan a larabci su ne ka ce barakallahu laka fi ahlika wa malik innama jaza'u salafi alhamdu wal ada. Kada ka zamanto ka karɓi bashin mutum kana jin daɗi ya taimake ka, lokacin biya ma ka riƙa jin haushinsa, ka riƙa ganin kamar asara kake yi, ko ka riƙa ganin bayi da kirki, me yasa ma bai yafe maka ba? Ba haka. Addu'ar wanda ya ji tsoron faɗawa cikin shirka ita ce Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Addu'ar da za ka yi wa wanda ya ce da kai ya Allah kai masa kai wa wani albarka, kai ma sai ka ce shi ubangijin nawa kai ma ya maka albarka, wa fika barakallah. Addu'ar da za ka yi a lokacin da ka ji tsoron faɗawa cikin wani shamfi, haka kawai shaidan watakila ya zo ya suranta maka, ai dai ka gamu da wani, kaga jiya ma ka gamu da shi ba kai ciniki ba, Shekaran jiya ma haka, saboda haka ya kamata ka gudu in ka gan shi ka. A'a, kaga wannan yana so ya aukar da kai kenan cikin shamfi. To saboda haka nan da nan sai kai addu'a, ka fuskantar da zuciyarka zuwa ga Allah, ka ce Allahumma la tsaira illa tsairuk, wala khaira illa khairuk, wala ilaha ghairuk. Ka ci gaba da harkokinka. Addu'ar da za ka yi a lokacin da baƙin ciki ya same ka ita ce bismillah walhamdulillah subhanalladhi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanaka Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Addu'ar da za a yi lokacin da za a fara wata tafiyar nesa da kuma lokacin da za a dawo daga wannan tafiyar ita ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa عنا buda. Allahumma anta as-sahibu fi as-safari wal khalifatu fil ahl. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i as-safar wa ka'abati al-manzar wa su'il al-munqalabi fil mali wal ahl. Idan ka dawo daga tafiyar ko ka fuskanci dawowa, za ka dawo gida, sai ka yi irin wannan addu'ar, sannan ka ƙara wayannan kalmomi, ka ce aibun ta'ibun abidun da rabbina hamidun. Ma'ana gashi muna dawowa Ubangijinmu, muna kuma tuba gare ka, muna ibada gare ka, muna masu matuƙar godiya ga Ubangijinmu. Addu'ar da za a yi lokacin da ake shiga cikin wani gari ita ce Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma adlalna wa rabbal ardina sab'i wa ma aklalna wa rabbash shayatin wa ma ablalna wa rabbar riyahi wa ma dharain, as'aluka khayra hadhihi alqarya wa khayra ahliha wa khayra ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Addu'ar da za a yi lokacin da za a shiga cikin kasuwa, ‘yan kasuwa da masu zuwa su saya ko su sayar. In za a shiga kasuwa, annabi ya koyar da addu'a ga ta nan: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Addu'ar da za a yi lokacin da za a hau wani abin hawa ita ce bismillah. Addu'ar da matafi zai yi, wato zai yi wa mazauni, shi zai yi tafiya ga wane kuma zai bar shi. To saboda haka addu'ar da zai masa shine astaudi'ukumullahu alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Ma'ana ina bawa Allah ajiyar Allah nan da ajiyar da aka bashi ba ta lalacewa. Shine ma'anar addu'ar. Addu'ar da mazauni zai wa matafiyi shi kuma ita ce astaudi'u Allah dinak wa amanatak wa khawatima amalik. Samma asami na wato shi ma sai ya ce ina ba wa Allah ajiyar addininka, ina ba wa Allah ajiyar amanarka, ina ba wa Allah ajiyar kyawawan ƙarshen ayyukanka. Addu'ar da matafiyi zai yi wato a lokacin da alfijir ya yi kusan ketowa ita ce samma asami'un bihamdillah wa husni bala'ihi alaina rabbana sahibna wa afdil alaina a'idan billahi minan nar. Addu'ar da matafiyi zai yi idan ya sauka wani guri ita ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Addu'ar da wanda ya dawo daga tafiya zai yi ita ce zai yi kabbarori har uku. Daga nan sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Sadaqa Allahu wa'ada wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Addu'ar da zai yi a lokacin da wani al'amari mai faranta rai ya zo masa ita ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat.
Addu'ar da zai yi a lokacin da wani al'amari mai bakanta rai ya sami mutum ita ce alhamdulillahi ala kulli hal. Addu'ar da zai yi a lokacin da wato ya ji zakara ya yi cara, sai ya nemi falalar Allah, ce Allah ka bani dukkan falalarka. Sa'annan addu'ar da zai yi a lokacin da ya ji kukan jaki shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi zakara baya shara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai in ya ga mala'ikan alheri, saɓanin kuka irin na jaki. Saboda haka da an ji a zakara ya yi shara, to sai mutum ya addu'a ya ce ya Allah ka bani dukkan falalarka. In kuma kukan irin su jaki ne da haushi irin na kare ne, sai a ce ya Allah ka tsare ni daga sharrin shaitan. Ga kuma abin da zai ce idan mutum ya zagi wani. Ta yi wani lokaci haka kaga zuciyanka ya ɓaci ko ne ya ɓata maka rai ka zage shi. To da ka zage shi, in akwai halin ka fahimci abin nan ba ka kyauta masa ba ne, ka zage shi, sai ka ba shi haƙuri. In kuma kana kan haƙƙi kan wannan zagi da kai, duk da haka yana da kyau ka masa ka yi addu'a. Ka ce Allahumma fa ayyu mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. Ya Allah ubangijina, duk wani wanda yake mumini amma kuma na zage shi, ya Allah ka sanya wannan zagi da na masa wata kusanta ce zai samu zuwa gare ka a ranar kiyama. Addu'ar da mutum zai yi lokacin da yake son ya yabi wani, to ga irin kalmomin da zai amfani da su. Ahsibu fulanan wallahu hasibu. Haka nake tsammanin wani dai, amma dai Allah shine ya masa hisabi. Wala uzakki ala Allah ahadan, bani da iko in ce ko in tsarkake wani a gaban Allah. Ahsibuhu in kana ya'lamu zaka kaza wa kaza, abinda zai ce kenan. Sannan ga abinda mutum zai ce wato lokacin da wani ya yabe shi. Ta yi kana zanne haka wani ya zo ya ce kai wane wallahi kai mutumin kirki ne, muna maka tsammanin alheri, ya yabe ka, ya yabe ka. Ana iya samun matsala cikin wannan yanayi. Saboda haka sai kai addu'a nan da nan ka ce Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khayran mimma yazunnun. Ga abin da mutum zai ce a lokacin da wani al'amari ya faranta masa rai, sai ya ce Allahu akbar, ya ce subhanallah. Ga abin da zai ce a lokacin da al'amari ya faranta masa, na'am, ga abin da zai ce a lokacin da ya ji wani ciwo a ɓangaren jikinsa, wato sai ya sanya hannunsa inda yake masa zafin, sai ya ce bismillah har sau uku. Daga nan sai ya ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru har sau bakwai. Ga kuma abin da mai kambun baka zai ce in ya ga wani abu. Wani yana da kambun baka, abin da kiransa kambun baka shine wani in ya ga wani abu da ya ba shi sha'awa, in ya yi wata magana abin yana iya cutuwa, ko wani ya ji ya kamu da rashin lafiya, ko wani abu ya lalace, ko in ya ga wani mashin ya ce kai mashin nan na da kyau, ƙarshe in aka je wani ɗan lokaci kaɗan mashin ya yi accident ko mota ta yi accident. Irin waɗannan mutane ana kiransu masu kambun baka. Ba wai sihiri ne da su ba, haka dai Allah ya yi su da wani ƙarfi na tasirin ido da kuma irin lafuza da za su yi. Duk mutumin da ya san yana daga cikin irin masu waɗannan abubuwa, musulunci ba ma yake kiransa ba, kuma ba wai zunubi yake da shi ba, illa dai iyaka wato an umarce shi da ya yi addu'a. Da ya ga wani abu ya ɗan ba shi sha'awa ko ya ji hankalinsa, to nan da nan sai ya ce ya Ubangiji ka sanya albarka cikin abin da na ganin nan, ka kiyaye abin daga dukkan wani sharri. Shikenan sai shiru abinsa. Idan mutum ya shiga cikin wani hali na firgici, ga abin da zai ce la ilaha illallah. A lokacin da mutum zai yanka wata dabba, ga abin da zai ce bismillah Allahu akbar Allahumma minka wa laka Allahumma taqabbal minna. Ga kuma abin da mutum zai ce a lokacin da yake son koran wasu shaidanu, yana son koran wasu shaidanu, shaidan da zuriyarsa kusa da shi, sai wa'annan addu'o'i.
أعوذ بكلمة الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وزرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما زرع في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Waɗannan su ne ƙarshen addu'o'in da muka tara. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya cikin wannan ƙasa tamu. Wannan damina da muka zo muka kawo ƙarshenta, Allah ya sa damina ce mai yawan albarka. Manomanmu Allah ya sanya musu albarka da yawa. Muna dai ƙara jan hankalin hukumominmu, gwamnati, su taimaka wa manoma, su taimaka musu, ko su ba su taimaka musu da jari, ko su ba su taki kyauta. Saboda abinci ya karye, gwamnati ta kyauta ta shigo da abinci saboda taimakon jama'a. Amma kuma wannan ya jawo wa manoma da yawa asara, wanda watakila yana da wahala a ce sun za su samu ƙarfin gwiwar yin noma baɗi. Saboda haka dai gwamnati muna jan hankalinta ta ɗauki mataki, ta bi irin yadda ƙasashen Turai suke yi da wasu ƙasashe, wato a taimaka wa manoma, a ba su, a taimake su wurin kayan noma. In suka yi noman, a sai abincin yadda za su ci riba, sannan a karya farashin a kasuwa yadda sauran jama'a za su samu sauƙi. Haka manyan ƙasashe suke yi har al'ummominsu suke tafiya yadda ya kamata. Allah ya kawo mana ƙarshen duk tashin tashina. Irin ƴan sharrin waje su Donald Trump da sauransu, muna dai fata al'amuran sun kyauta, kuma Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Allah ya wa jagororinmu kyakkyawan jagoranci. A wannan jiha muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da komai ya zamanto alheri ga al'ummar musulmi. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.